Alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafinmu na labaranmu na yau da kullum. Yau muna ɗauke da wani labari ne daga yankin arewa maso gabas, inda fitaccen ɗan ta'adda ya miƙa wuya ga dakarun haɗin gwiwar ƙasashen yankin tafkin Chadi, wato MNJTF. Wannan miƙa wuya ya zo ne bayan shekaru da dama na aikata miyagun laifuka. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani. Jihar Borno, wani fitaccen ɗan ta'adda da ke cikin manyan 'yan Boko Haram ya miƙa wuya ga dakarun Multinational Joint Task Force MNJTF, wata rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin tafkin Chadi da aka kafa domin yaƙi da ta'addanci. Wannan ɗan ta'adda, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda aka daɗe ana nema ruwa a jallo saboda aikatawa da jagoranta hare-haren ta'addanci da suka yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane da kuma lalata dukiyoyi da dama a yankin arewa maso gabas. MNJTF ta tabbatar da cewa wannan miƙa wuya wani babban ci gaba ne a yaƙi da Boko Haram da kuma ISWAP. Dakaran MNJTF sun yi aiki tuƙuru wajen daƙile ayyukan ta'addanci a yankin, kuma miƙa wuya daga irin wannan manyan 'yan ta'adda yana nuna cewa suna samun nasarori a wannan yaƙi. Rahotanni sun bayyana cewa bayan wannan miƙa wuya, ɗan ta'addan ya bayyana damarsa kan aikata miyagun laifuka tare da neman gafara daga Allah da kuma al'ummar da ya cutar. Hakan ya faru ne bayan wani gagarumin farmaki da dakarun MJTF suka kai wa 'yan ta'adda a yankin da suka ɓuya. A wannan farmaki ne aka samu nasarar fatattakar su, wanda hakan ya tilasta wasu daga cikin su miƙa wuya. Wannan lamari ya jawo martani daga jama'ar yankin da suka sha fama da hare-haren ta'addanci. Wasu na ganin wannan nasara za ta taimaka wajen kawo ƙarshen ta'addanci, yayin da ake sa ran sauran 'yan ta'addan za su bi sahun wannan ɗan ta'adda wajen miƙa wuya da kuma shiga cikin shirin afuwa na gwamnati. Rundunar MNJTF ta yi alƙawarin ci gaba da farautar sauran 'yan ta'adda da suka rage. Ta tabbatar da cewa yankunan da ke fama da rikici sun dawo lafiya kuma zaman lafiya ya tabbata a ko'ina. Wannan shine labarinmu na yau. Mun gode da kasancewar ku tare da mu. Ku tabbata kun yi subscribing ga tashar mu na labaranmu na yau da kullum don samun sabbin labarai masu zafi daga Najeriya da duniya baki ɗaya. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa. Sai an jima.